Matsalar wutar lantarki da 'yan Najeriya ke fuskanta a kwanakin nan za ta zama tarihi nan ba da jimawa ba. Kalaman shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu kenan a daidai lokacin da 'yan ƙasar ke ƙorafin rashin samun wutar lantarki a gidaje da kasuwanni. Kamar yadda Channels Television ta rawaito, Tinubu ya bayyana hakan ne a wani taron jam'iyyar APC na ƙasa da aka gudanar a Abuja, inda ya ce gwamnati na mayar da hankali sosai kan warware matsalar wutar lantarki. Shugaban ya ce ana shirin ƙara kusan megawatt 1,500 a cikin tsarin lantarki domin ƙarfafa samar da wuta da kuma taimakawa ci gaban masana'antu a ƙasar. Ya kuma amince cewa wasu daga cikin gyare-gyaren da gwamnatinsa ke yi na haifar da ƙalubale ga jama'a, amma ya jaddada cewa ƙasar na kan hanya madaidaiciya wajen farfaɗo da tattalin arziki. Tinubu ya ƙara da cewa ɓangaren mai da iskar gas na Najeriya na ci gaba da jawo hankalin masu zuba jari daga ƙasashen waje, lamarin da zai inganta ɓangaren. Sai dai masana na cewa duk da wannan alƙawura, har yanzu akwai buƙatar ɗaukar matakai masu ɗorewa domin magance matsaloli da suka daɗe suna addabar ɓangaren wutar lantarki a Najeriya. DW Hausa, Fatima Aminu Dabo.
DW Hausa, Hausa, Hausa.